أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ‘Yan uwa masu jin mu da sauraron mu, muna sallama ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah. Kyakkyawan yabon Allah da amincinsa su tabbata ga shugaban halitta Annabi Muhammad da sauran ‘yan uwansa annabawa da manzannin Allah zaɓaɓɓu, da kuma sahabbansa maɗaukaka, da kuma iyalan gidansa tsarkaka, da sauran bayin Allah waɗanda suka bi tafarkinsu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ina farin cikin gabatar mana da wannan sabon shiri na Ahsanul Ƙasasi, wanda shirin Ahsanul Ƙasasi shiri ne da zai dinga zuwan maku a koda yaushe domin tattaunawa akan tarihin zaɓaɓɓun mutane, annabawan Allah, amincin Allah su tabbata a gare su. Ba shakka wannan shiri muna fatan da yardar Allah ya zama ya ilmantar, ya faɗakar, ya kuma bayar da abin da ake fata na gudunmawa wajen kyautata wannan al'ummar tamu ta hanyar sanin tarihin annabawa da manzannin Allah, waɗanda su ne suka isar da saƙon Allah zuwa ga mutane baki ɗaya da kuma sauran halitta. Shirin Ahsanul Ƙasasi zai dinga ɗaukan waɗannan annabawa ɗaya bayan ɗaya, yana yin bayani akan tarihin rayuwarsu da kuma darussan da ke ciki da kuma yadda al'umma za su amfana wajen ɗabbaƙuwa da wannan saƙo na Allah Maɗaukakin Sarki, saƙon Musulunci. A farkon wannan gabatarwa, ina so in yi tsokaci game da abubuwa da suka shafi waɗannan annabawa. Kamar yadda Sheikh Aliyu Fikri yake faɗa a cikin littafinsa Ahsanul Ƙasasi, yake cewa tunda rahamar Allah Maɗaukakin Sarki ta tabbata ga bayinsa, to sai ya ta cewa zai halitta su, to sai ya sanya ya zama sunna ne a gare shi ya aiko manzanni da annabawa waɗanda aka halitta su a kan ɗabi'o'i kyawawa maɗaukaka da siffofi kammalallu, domin su shiryar da mutane, su kuma nuna musu abin da yake daidai da mafi dacewa, su kuma nuna musu abin da yake sharri domin su guje shi. Sannan su daidaita ɗabi'un mutane, su tsarkake zukatansu, a lokaci guda kuma su tabbatar da alkhairai ya sadu zuwa gare su, sannan kuma sun cire su daga sharri. Malamin ya ci gaba da cewa haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya jinsin mutane su zama su ne annabawa domin sashensu ya amfana da sashe ta hanyar iya yin magana da juna da kuma cakuɗuwa da juna. Sannan kuma wannan zai taimaka ya bayar da fa'idar isar saƙon zuwa gare su, domin da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci waɗansu mutane, wata halitta daban ba mutane ba, to da saƙon zai yi wahala wajen isuwa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Walaƙad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibu tagut." Haƙiƙa mun aika a cikin kowace al'umma, muka aika musu da manzo, muka gaya musu cewa ku bauta wa Allah kuma ku nisanci ɗagutu. Wannan shine saƙon kawai.
Cewa ana so mutane su bauta wa Allah Ubangiji wanda ya halicce su, sannan kuma su gudu ko kuma su kauce daga bautar ɗagutu. Ɗagutu shine dukkanin wani abu da ake bautawa wanda ba Allah ba. To gaba ta biyu kuma shine cewa shi manzanci da annabta zaɓin Allah ne maɗaukacin sarki. Kamar yadda Malam Aliyu Sabuni, Allah ya masa rahama, yake faɗa a cikin wani littafinsa a Annubuwa wal Anbiya, yake cewa ita annabta zaɓi ne daga Allah maɗaukacin sarki. Ba a samun ta ta hanyar gado, sannan ko ba a samun ta ta hanyar yawan ibada ga Allah. Annabawa ba yawan ibada ce ta sanya Allah ya zaɓe su suka zama annabawansa ba. Wata falala ce kawai daga Allah, ya bi rahmatihi man yasha. Allah yana keɓantar bayinsa ainihin wanda ya so daga rahamarsa. Sannan malamin, Malam Aliyu Sabuni da kenan, ya ci gaba da cewa Allah yana zaɓar da ita wannan a annabta ɗin, sai ya bayar da ita daga mafifitan halittarsa kuma zaɓaɓɓun halittarsa, waɗanda ya zaɓo su ya ɗora musu ainihin aiki na isar da wannan manzancin. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki ya bayyana a cikin littafinsa maɗaukacin, yake cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana alal alamin. Lalle Allah maɗaukacin sarki ya zaɓi Adam, ya kuma zaɓi Annabi Nuhu, sannan kuma ya zaɓi Ibrahim, ya kuma zaɓi ina iyalan gidan Imran akan dukkanin sauran talikai. Iyalan gidan Annabi Imran su ne gidan da Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi ya fito. To Allah maɗaukacin sarki ya gaya mana cewa su annabawan nan suna da yawa, ba a san iyakansu ba. Kawai dai Allah maɗaukacin sarki ya ce inna auhaina ilaika kama auhaina ila Musa ila Nuhin wan nabiyina min ba'di. Allah ya ce mun aiko ka kamar yadda muka aiko Annabi Nuhu da kuma annabawan da suka zo a bayan shi. To sai Allah maɗaukacin sarki ya ce haƙiƙa mun ba da labarinsu gare ka. Akwai annabawan da rusulan qad qasasnahum alayka wa rusulan lam naqasushum alayka. Akwai annabawan da mun baka labarinsu, akwai kuma annabawan da ba su ka labarinsu. Da haka wasu annabawan hatta shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba a bashi labarinsu ba, da aka ga ba a san su ba kenan. Akwai kuma annabawan da an san su, an yi bayanin su a cikin littafi. Waɗannan annabawan da aka ambata su, bayan da malamai suka ƙididdige, sai suka tabbatar cewa mutum 25 ne. Su ne annabawan da aka faɗe su, duk da yake akwai ɗan saɓani a wajen wasu malaman. Amma Farfesa Wahaba Al-Zuhaili, Allah ya masa rahama, yake cewa wasu annabawan an ba da labarinsu, don haka mun san su, amma akwai annabawan da kwata-kwata su ba a ba su labarinsu ba. Kuma akwai fa'ida da za a samu ta hanyar waɗanda aka ba da labarinsu ɗin, sannan kuma waɗanda ba a ba da labarinsu ɗin ba, to babu wani abu, domin Allah maɗaukacin sarki ne ya ga dama ya ba da labarinsu. Malamin ya ce wannan girmamawa ce ga Allah maɗaukacin sarki ya wa ɗan adam, ta yadda ya sanar da shi labarin wasu annabawa, wasu annabawan kuma ya zama aka ƙyale ba a sanar da labarinsu ba. To gaba ta gaba kuma sai batun yawan adadin su annabawa ko kuma mursalai. A su annabawa, kamar yadda hadisin Abu Zarul Gifari ya tabbatar, a wanda Imam Bukhari, Allah ya masa rahama, ya kawo shi, cewa su annabi shi Abu Zarul Gifari ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce ya ma'aikin Allah, su annabawa guda nawa ne? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su annabawa su 124,000 ne. Wannan su ne adadin annabawa da suka zo a cikin wannan hadisin na Abu Zarul Gifari. Sai Abu Zar ya sake tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce to wane ne na farkon su? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na farkon su shine Annabi Adam, aminci Allah ya tabbata a gare shi. Sai Abu Zar ya sake tambayar manzon Allah, ya ce shi Adam mursali ne? Sai manzon Allah ya ce ƙwarai kuwa, hakika Allah ya halicce shi da hannunsa kuma ya busa masa ruhinsa, sannan ya daidaita shi.
Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya kai Abu Zar, su annabawan nan guda huɗu daga cikin su Saryaniyawa ne, ma'ana shi ƙabilar su ko kuma yaran su shine Sarniyananci. Su ne Annabi Adam da Annabi Shisu da Annabi Nuhu da kuma Akhnukh. Akhnukh shine Annabi Idris, aminci Allah ya tabbata a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi Annabi Idris shine farko wanda ya fara rubutu da alƙalami. Waɗannan su ne Sarniyawa guda huɗu. Sai ya ce sai kuma Larabawa su ma guda huɗu. Guda huɗu daga cikinsu Larabawa ne, su kuma su ne Annabi Hudu da Annabi Salihu da Annabi Shu'aibu da kuma annabinka Muhammad, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Ya kai Abazar, farkon annabawa shine Annabi Adam, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Na ƙarshe kuma shine annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin shi kamar yadda muka faɗa, Profesa Zuhaili ya kawo shi a cikin tafsirinsa, Tafsirul Munir fil Aqida wa Shari'a wal Minhaj, a mujalladi na 6, shafi na 35. Waɗannan su ne adadin su annabawa baki ɗayansu. To sai Malam Aliyu Fikiri dai, Allah ya masa rahama, yake cewa su annabawan da aka bayyana su, wanda Allah maɗaukacin sai ya bayyana su, 25 ne, kamar yadda suka zo a ayoyi mabambanta. Su kuma sannan sai kuma ainihin annabawa waɗanda ake kiransu ulul azmi, ulul azmi minar rusul. Su annabawa ulul azmi su kuma su guda biyar ne, kamar yadda ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda ainihin Ibn Abi Hatim da Imam Mardawihi suka rawaito shi, cewa Abdullahi dan Abbas ya ce ulul azmi daga manzanni su ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi Nuhu da Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare su baki ɗaya. Imamu Shaukani ya kawo wannan a Fathul Qadir, a tafsirinsa kenan, a mujalladi na 8, shafi na 35. A waɗannan su annabawa guda 25 ɗin nan su ne ambatansu ya zo a cikin Alƙur'ani, ko malamai suka tattara su a matsayin su ne annabawa mursalai. To menene bambanci tsakanin annabi mursali da kuma annabi? Imamu Ɗabari ya kawo wannan cewa bambancin da ke tsakanin annabi mursali da kuma annabi shine shi annabi mursali, shi annabi abin nan kai, annabi wanda ba mursali ba shine wani mutum ne daga mutane wanda Allah maɗaukacin sarki ya yi wahayin shari'a gare shi, amma ba ɗora masa nauyi na isar da saƙon ga sauran mutane ba. Ma'ana wala Allah an aiko shi ne zuwa ga iya mutanen gidansa ko kuma iya mutanen garinsu, amma ba ɗora masa nauyin cewa ya yi kira zuwa ga mutane baki ɗayansu ba. Waɗannan su ne annabawa ɗin da suke da yawa, wanda kuma hadisi Abu Zarr Gifari ya kawo adadinsu. Ya ce su kuma manzanni, shi kuma manzo wani mutum ne. Wannan bayanin shi ma Sheikh Aliyu Sabuni ya kawo shi a cikin Annubuwa wal Anbiya, cewa shi kuma annabi mursali wani mutum ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya masa wahayi na shari'a kuma ya umarce da isar da saƙon ga sauran mutane. Sai ya ci gaba da cewa ce shi annabta, don haka manzanci gaba yake da annabta. Dukkan manzo, domin dukkanin manzo annabi ne, amma ba dukkan manzo ne, ba dukkan annabi ne yake a matsayin manzo ba. Wannan an aka duba littafin Annubuwa wal Anbiya a shafi na 288 za a samu wannan bayani na shi Malam Aliyu Sabuni. Waɗannan annabawa guda a ainihin guda 25, su ne za mu ba da tarihinsu. Kuma a ainihin watakila kafin mu ci gaba, zan so mu duba wata magana mai kyau wacce Imamu Sa'alabi ya yi a cikin littafinsa Ƙisasul Anbiya. Ya ce abin da ya sanya ya kawo wasu abubuwa guda biyar waɗanda ya ce su ne da abin da ya sanya hikimomi da Allah Maɗaukacin Sarki ya sanya yake ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labari na annabawa da al'ummatan da suka gabata. Ya ce hikima ta farko shine a bayyanar da bayanai da dalilai na gaskiyar annabtar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin gashi shi annabi ne ummi wanda baya rubutu baya karatu, ko kuma al'ummarsa ba al'umma ce mai rubutu ba bai karatu, amma gashi yanzu yana ba da labari wanda ya gagari masu ilimi, masu karatu da rubutu su ba da labarin. Allah Maɗaukakin Sarki ne kaɗai yake iya ba da wannan labarin. Hikima ta biyu, ana ba shi labarin kyawawan ɗabi'u da halaye na su waɗannan annabawan domin ya yi koyi da su. Shi kuma sai Allah Maɗaukacin Sarki ya tattare masa dukkanin ainihin kyawawan ɗabi'un, domin Allah Maɗaukacin Sarki yana faɗa yana cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai kana akan ɗabi'u waɗanda suke kyawawa masu girma. Har ma an tambayi Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, cewa yaya ɗabi'un manzon Allah yake, sai ta ce ɗabi'unsa gaba ɗaya su ne Alƙur'ani. Imam Al-Baihaqi ya kawo wannan hadisin a cikin Al-Kubra a mujalladi na 10 shafi na 142. Haka kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da kansa ma yana faɗa yana cewa an aiko ni ne domin na cika kyawawan ɗabi'u. Da haka dai kyawawan ɗabi'u da ake faɗa na annabawa daga cikin hikima shine domin a yi koyi da wannan kyawawan ɗabi'un nasu. Imam Sa'alabi ya ce hikima ta uku da ya sanya ake ba da tarihi na annabawa shine domin ya ba da labarin da zai tabbatar da manzan Allah, manzan Allah ya samu sabati, ya gane cewa annabawan da suka gabace shi sun yi gwagwarmaya, to wannan gwagwarmayar da suka yi shi ma wannan tafarkin ne zai bi, kuma idan ya bi wannan tafarkin shi ne nasararsa take. A hikima ta huɗu, Allah Maɗaukacin Sarki yana bayar da labari na annabawa domin ya zama ya yi tarbiyya da ladabtar da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar ba da labarin annabawa da ladan da ya tanadar musu da kuma irin ƙobar da ya tanadar wa waɗanda suka kafirce musu. Don haka wannan sai ya zama ƙarfafa ce ga waɗanda suke a ainihin masu ƙoƙarin yin aiki na ƙwarai, ya zama kuma gargaɗi ne ga waɗanda suka bi tafarki wanda ba na ƙwarai ba. A hikima ta biyar, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana ba da labarin annabawa ne da sauran masoyan domin ya rayar da ambatansu, kamar yadda dai Annabi Ibrahim Khalilullahi, aminci Allah ya tabbata a gare shi, ya roƙi Allah Maɗaukakin Sarki cewa ya ba da ya wanzar da ambatansa, yake cewa wa ja'alni lisana sidqin fil akhirin, Allah ka sanya ni na zama kyakkyawan ambato da yabo a cikin mutanen ƙarshe, mutanen da za su zo daga baya. Wannan yana nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya yanzu idan ana ba da labarin Annabi Ibrahim sai ka ji kamar kwana-kwanan nan aka yi shi. Da haka nan sauran annabawan ana ba da labarin sai ka dinga jin labarin kamar kwana-kwanan nan aka yi shi. Waɗannan dai su ne hikimomi da shi ainihin Imamu Sa'alabi, Allah ya masa rahma, ya kawo waɗanda suke nuna muhimmancin a ainihin hakaito tarihi da kuma sanin tarihi. Masu hikima dai suna faɗa suna cewa wanda duk ya mutu to ambatansa ya yanke. Ya ce amma wanda ya aiki na gari ambatansa yana iya wanzuwa. Suka ce kuma ba komai ne ya sanya kaga masu mulki da masu sarauta da masu wadata suke ba wa maroƙa da sauran mutane kuɗi ba, sai don tunanin cewa watakila ya zama a sun wanzar da ambatansu, ma'ana su yi musu wani yabo wanda zai wanzar da ambatansu. To wanzan ambato dai muhimmin abu ne. Muna fatan Allah Maɗaukacin Sarki ya ƙara aminci ga waɗannan annabawa. In Allah ya kai mu a ainihin haɗuwarmu ta gaba, insha Allah za mu fara da tarihin ubanmu Annabi Adam, amincin Allah su tabbata a gare shi. Muna fatan wannan shiri zai amfanar da al'ummar musulmi. Muna fatan kuma Allah Maɗaukacin Sarki ya amfanar da mu da al'ummar mu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa.